Ta shiga ciki tana zuwa. Door to door ake yi, door to door ake yi. Gida gida. Door to kowa ko layi za su bi, kowa ya bi layi kawai, eh. Ba sai dai a fara da wannan mota.
Namba, ki kira namba kawai ta fito. To ku wuce. Ina ƴan matan da ku fita waje, yara ina yaran Allah. An ga an tara mana matan unguwan gaba. Ku fita kuma ku fita. Dan Allah yara ku bar wajen nan gaba ki ɗaya, dan Allah ku bar wajen nan dan Allah.
Yaran nan kai, kowanne yaro ya bar nan wajen, ba ma buƙatar ganin yaro ko ɗaya a nan wajen. Suna ina? Guda nawa za a sauke?
Ai ba a san yawan su bane ba.
Yanzu a dinga kiran su kawai muna ba su kawai.
Ɗaukan yana da amfani. Wannan shine daidai, duk wacce aka ba ta fita, kin ga duk wacce aka ba ta fita ba wacce kuma za ta sake shiga. Duk wacce aka ba ta tafi kuma duk wacce ba ta shiga ba shine kawai.
Karɓi ki fito kawai.
Eh, duk wacce aka ba ta fita.
Karɓi ki fito, duk wanda aka ba ya fito.
Hello? Hello, ya gajiya? Lafiya alhamdulillah. A'a, ni aji ai kin fi ƙarfi. Bara zan kira ki, ina abu zan kira ki.
Mama jeki, jeki mama.
Duk macen ta zama ba ta shiga ciki ba. Jeki jeki a kai mata. A ba almajiri ya kai mata ga gidanta can. Kai da Allah karɓo kai mata wannan yaron. Kaga kawai duk wacce zo ba ta shiga ba, duk wacce zo ba ta shiga ba ta koma baya ta tsaya. Ku bari za a ba ku bari an tafi ku ɗauki takalmin naku. Bace ina zuwa. Duk wanda aka ba ya tafi mana, kowa ya ɗauki ɗaya mana. Bismillah. Sorry.
Na ji ku tsaya a nan kan ku bari kowanne yaro. Ga namba. An baki namba.
Ana yi wa Ahmed Musa addu'a, a yi wa Ahmed Musa addu'a. Shi ya ce a raba muku ku ciyar da 'ya'yan da mun gode, Allah sa albarka, mun gode. Allah sa albarka, Allah ya kare shi. Ubangiji ya sa masa albarka. Ubangiji ya sa mai albarka.
Temperature ta yi zafi.
Our dear people of Kaduna State, it is with a very sober tone that I would like to speak to you today about coronavirus, COVID-19. It is real. It is creeping into our homes and into our lives in many ways than we have ever imagined or expected. Please stay at home. Listen to the government and the authorities when they tell you to stay at home. Staying at home prevents the spread of this virus. If you go out to social gatherings, parties, weddings, mosques, churches, motor parks, markets, the chances of you contracting the virus and the chances of someone contracting the virus from you are very high. If you stay at home, you are safe. If I stay at home, for instance, and I already am infected by the virus, then my staying at home prevents me from spreading that virus to other people. Please listen to the authorities. Please stay within the confines of your homes. And please help us listen to the health authorities regarding personal hygiene, Washing our hands regularly with hand washes that have antibacterial agents in them, with soap and water, and even in the absence of soap and water, please use ashes that are gotten from cooking, from the firewoods, from the coals. Use ashes to scrub and exfoliate your hands and then wash with water. Remember, washing your hands, do not wash your hands in a container that has water in it. Wash your hands in a way that you can rinse your hands for the water to be wasted out, for the dirty water to be wasted out. It's very important. At the same time, please help us to be vigilant. Help us to report cases, suspected cases, suspected people that you think might have this disease. It's very important so that the authorities can immediately evacuate and treat these people. The general safety of everyone relies on each and every one of us. So please, let's unite in this very trying and vulnerable time of this pandemic of coronavirus to help each other to survive together. Thank you very much for your time and for your attention. God bless. Please stay home, stay safe, stay healthy.